Jama'a masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Africa News Hausa. Da farko ga muhimman kanin labaran duniya. Isra'ila na ci gaba da yin lugudan wuta a Lebanon yayin da tattaunawar da Pakistan ta shiga tsakanin Amurka da Iran aka tashi baran-baran a birnin Islamabad, yayin da dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran suka yi gargaɗi ga dukkanin jirgin da ya ratsa ta mashigar Hormuz za su nutsar da shi. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. A tattaunawar da gwamnatin Pakistan ta jagoranta da ƙasar Amurka da Iran domin cimma matsaya kan kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasashen guda biyu, an tashi baran-baran a birnin Islamabad na ƙasar Pakistan, yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya isa Amurka, yayin da jagororin ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi shi ma ya koma gida ba tare da cimma wata matsaya ta dindindin ba. Tuni dai babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci ƙasashen da su kai zuciya nesa, inda ya ba da umarnin kawo ƙarshen yaƙin na har abada. Isra'ila na ci gaba da yin lugudan wuta a Lebanon yayin da aka kashe aƙalla fararen hula kimanin 3,000 a hare-haren da Isra'ila ta kai. Kafofin yaɗa labarai sun bayyana cewa Isra'ila na farwa gidajen mutane da makarantu da asibitoci domin ganin bayan ƙungiyar Hezbollah, yayin da shugaban ƙungiyar Hezbollah Na'im Qassem ya bayyana cewa gwamnatin Lebanon bai kamata a ce ta dinga goyon bayan Isra'ila ko ta dinga lallaɓa ta ba. Ƙarshen labarun duniyar kenan daga Africa News Hausa.